ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 34 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa, Allah Maɗaukaki masa rahma. Za mu ci gaba insha Allah a tsakanin shafi na 48 zuwa shafi na 52. Wannan darasi yana ɗauke da bayani na farko akan abin mamakin hijira, abin mamakin hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ware masa babi, shine alfaslul ashir, shine alfaslul ashir, haka ne ko? Babi na 10. Wani littafin ya yi kuskure ya sa tasi fima azharahu Allah, game da abin da Allah ya bayyana, Allah madaukake ya bayyana fi kitabi al-aziz, a littafinsa mabuwayi, min karamatihi alai, abin da ya shafi karamar Allah da ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa makanatihi indahu, da matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi a wurinsa, wa ma khassahu Allah bihi, da abin da Allah ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, min zalika, wato ta sashin girmamawa, siwa banda man tabama fi ma zakarnahu qablu, banda abin da ya zo a tsarin bayani da muka gabatar a baya. Wato baya ga cewar ababuka da suka wuce ya kawo bayanai game da karamomi da Allah ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana so ya bayyana wasu karamomin da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayyana a cikin Alkur'ani. Duk waɗannan dalilai na ɗaukakar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani yake kirgawa. Ya ce min zalika, daga cikin waɗannan, ma qasahu Allah ta'ala, shine abin da Allah madaukake ya ba da labarinsa fi qissat min qissatil Isra'i, game da labari na tafiyar al-Isra'i. Wani littafin ya sa fi qissatil Isra'i, wani kuma min qissatil Isra'i. Labarin da ya tabbata a qissatul Isra, saboda tafiyar Isra'i ta zo a cikin Alkur'ani, shi yasa ya ce fi surati Subhana, wanda labarin Isra'i ya zo a surori guda biyu. Ya zo a suratul Isra'i, shine ya ce masa, ya kira shi da suna suratu Subhana, Subhanalladhi asra bi abdihi, wan najmi, da kuma suratul Najmi. Waɗannan surare guda biyu a cikinsu Allah maɗaukake bayyana tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta al-Isra'u da al-Mi'raj.
Kaga duk waɗannan sun zo a cikin Alƙur'ani, amma bayaninsa yana tafi a gaba insha Allah. Wa man tawat alaihi alqissa, da abin da labarin ya ƙunsa. Man tawat alaihi, asali da Larabci at-tayyu naqidun nashri. Saboda ka idan aka ce man tawat alaihi, abin da labarin ya ƙunsa, saboda tafiyar Isra'i tafiya ce da ta ƙunshi abubuwa masu yawa. Wa man tawat alaihi alqissatu min azimi manzilatihi, abin da ya shafi girmar matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qurbihi, da kusancinsa, wa mushahadatihi, da abubuwan da Annabi ya gani, ma shahada min al'ajaib, abubuwan da ya gani na ban mamaki, abubuwa masu ban mamaki a tafiyar Isra'i. Wa min zalika, daga cikin bayanai da Allah Maɗaukaki ya yi waɗanda suke nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo a cikin Alƙur'ani, shine ismatuhu minan nasi, tsaro da Allah ya ba mu Annabi game da mutane sallallahu alaihi wasallam. Bi qawlihi ta'ala, saboda Allah ya faɗa a Suratul Ma'ida aya ta 67, ya ce wallahu ya'simuka minan nas, kuma Allah zai baka tsaro game da mutane. Kaga babu shakka wannan karama ce ga manzon Allah. Ka suranta a kira sunanka a cikin Alkur'ani a ce Allah ya yi alkawari zai baka tsaro. Kaga babu shakka wannan yana nuna kana da daraja mai girma a wurin Allah. Wa qawlihi ta'ala, da kuma cewar Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Anfali, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, lokacin da waɗanda suka kafirce suke kulla makirci game da kai, wato mutanen Makka suna kulla kullan makirci. Kuma Allah ya faɗa, li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, shin su bar Annabi ne, ko su kori Annabi ne, ko su kashe Annabi ne? Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla kullan, Allah yana shirye mai da kullin su kansu. Suna kulla makirci, Allah yana shirye mayar da makircin gare su. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin mai mayar da makirci ga wanda ya aikata shi. To kaga wannan ma yana nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya nuna cewar kafirai mutanen Makka sun yi ta ganawa saboda su cutar da manzon Allah. Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani, ya ce suna yi, ni kuma ina shirin mai da makircin kansu. Kaga wannan ma yana nuna darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don Allah yana gaya masa abin da shi bai sani ba. Manzon Allah bai san ana kulle kulle a kansa ba, kuma sai Allah ya bashi labari, sannan ya tabbatar masa alkawarin shi na mayar da makircin akan makiyansa. Wa qaulihi ta'ala, sannan wa qaulihi fi Tauba, da kuma inda Allah madaukake faɗa a Suratu Tauba aya ta 40, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ke cewa in ma kun ki ba da taimako ga manzon Allah, to ai Allah ya bashi taimako. Kaga wannan ma yana nuna darajar manzon Allah. Eh, Allah ya ce in ma ka ki, to na bashi. Kaga ya nuna babban mutum ne, salawatullahi wa salamuhu alai. To shine sai ya ce wa ma dafa Allahu bihi, da abin da Allah ya yi kariya da shi, anhu, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dafa Allahu bihi, Allah ya kariya da wannan abin, wato Allah ya tunkuɗe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi alqissati, a wannan labari, min azahum, na cutarwan mutanen Makka, ba'da taharrihim, bayan sun yi ta ƙoƙari, shine taharrihim, sun yi ta kiyayewa, suna tsarawa, lihulkihi, na hallaka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi ta tsarin yadda za su hallaka manzon Allah. Wa khulusihim najiyan, da keɓantar da suka yi, wato ganawar da suka yi tsantsansu, shine khulusuhim najiya. Idan aka ce annajiyu, ana nufin jama'atul qaumi almuntajina. Abinda annajiyu yake nufi shine jama'a su haɗu su yi mitin. Idan jama'a sun haɗu sun yi mitin, wannan shi ake ce ma annajiyu. Za ka gani a Ƙur'ani, kamar misali a Suratu Yusuf, inda Allah yake ba da labarin 'yan uwan Annabi Yusuf, yana aya ta 80, falamma stai'asu minhu khalasu najiya.
Kalma ta annajiya tana nufin suna ganawa, wato khala ba'dhum bi ba'd yatanajawna wa yatashawaruna. Mutane su keɓe su zallansu suna tattaunawa, suna shawara. To abin da mutanen Makka suka yi kenan, shine abin da Alqadi Iyad yake faɗa, qulusihim. Qulusihim yana nufin la yukhalituhum ghayruhum. Tsantsan mutanen Makka, manyan gari, wato suka ware kawunansu suna ganawa, suna tattaunawa, suna mitin fi amrihi, game da al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal akhdhi ala absarihim, sai Allah ya ɗauke ganinsu, ya kame ganinsu inda khurujihi alaihim, a lokacin da Annabi zai bar garin, lokacin da manzon Allah zai fito daga gida, sai Allah ya kame ganin kafirai. Wa zuhulihim an talabihi, sannan kuma da kiɗimewarsu ta wajen neman sa filgari a lokacin da Annabi yake cikin kogo. Kalma ta az-zuhul ma'ananta kiɗimewa. Sun kiɗime, sun ruɗe a lokacin da suke neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan sun yi ta neman manzon Allah a cikin gari da bayan gari, har suka shiga kogon da Annabi yake ciki da shi da Sayyidina Abubakar, amma suka kiɗime, ba su iya ganin manzon Allah ba. Wannan hukuncin Allah ne. Wa ma zahara fi zalika, da abin da ya bayyana a cikin wannan hijira ta manzon Allah, min al-ayati, na ayoyin Allah. Akwai ayoyin Allah da suka bayyana a hijiran manzon Allah. Wa nuzulus sakinati alaihi, da yanda Allah ya saukar da nutsuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qissati Suraqata bin Malik, da labarin Suraqa bin Malik, hasbu ma zakarahu ahlul hadis, kamar yanda masana hadisi suka ba da labari, wasiyari, da masana tarihi, fi qissatil gari, abin da ya shafi tun daga zaman Annabi a cikin kogon, shine algari, wa hadisul hijra, da kuma labarin hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan labari ne wanda ke ɗauke da abubuwan mamaki da yawa, amma bai kawo su ba, sai dai yake kikkirgawa kawai. Kuma hakika wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba, amma mafi yawa sun inganta game da labarin mu'jiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, cewar da ya yi Allah ya kame ganinsu a lokacin fitan manzon Allah daga gida. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida, kafirai suna zazzauna a kofan gida, ya zama bacci ya ɗauke su. Fa akhadha qabdatan min turabin, manzon Allah ya damƙi turbaya, fa akhadha Allahu absarahum, ɗiban ƙasan da yayi sai duk idanunsu suka rufe. Ya sunku ya ɗebi ƙasa kawai duk gaba ɗaya, sai Allah ya kame ganinsu. To da ya ɗebi ƙasan bai bari ba, wa faja'ala yanthuru turaba ala ru'usihim, sai da ya bi kawunansu yana zuba musu ƙasan, kowa yana zuba ƙasan a kansu. Su da suka zo don su buge shi, gashi shi ya zo kansu, ba su ma sani ba. To lokacin da yake zuba musu ƙasan, sai yana karanta farkon Suratu Yasin: inna ja'alna fi a'naqihim aglala fahiya ila al-adqani fahum muqmahun, wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Fahum la yubsiruna, ba su gani. Shine sai Allah ya ɓadda ganin. To daga nan sai manzon Allah madha ila al-gari min saurin huwa wa Abubakarin. Manzon Allah ya wuce kogon da ake kira kogon Sauro da shi da Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Wa khallafa Aliyan bi Makka, manzon Allah ya bar Sayyiduna Ali a garin Makka, hatta yu'addi anhu alwada'i, saboda Sayyiduna Ali ya isar da ajiyar da duk aka bashi, ajiya ta mutane waɗanda ke wurin manzon Allah, Sayyiduna Ali ya ɗauka mamayar allati kanat indahu. To wannan labarin, wannan gaba bai inganta ba, babu shakka. Da aka gani a Takriju Kitab Sira na Muhammadu Ghazali, shafin 163. Wannan gabar bata inganta ba, amma akwai labarin za a yi ta gaya maka ga abin da ya yi manzon Allah ya karanta farkon Suratu Yasin. Ma hakika labarin bai inganta ba. Shi manzon Allah baya buƙatar hadisai masu rauni don a gane darajar shi. Amma babu shakka akwai waɗanda sun inganta hakika, kamar misali labarin da sahabbai da yawa sun bayar, daga cikinsu akwai Anas bin Malik. Shi Anas yaro ne ƙarami lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, duk bai fi shekara 10 da haihuwa ba, saboda haka bai da labarin hijiran manzon Allah. Amma Sayyiduna Abubakar shi ya bashi labari da bakinsa. To kaga Anas yana da hujja.
Inna Ababakar radiyallahu anhu qala, sayyidina Abubakar yake gaya ma Anas, ya ce to ga abin da ya faru. Babu shakka sun shiga wannan kogo, kuma Allah shi ya zaɓi wannan kogo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda duk al'amuran manzon Allah ba su gudana sai da izinin Allah. Kafin ya tafi wannan kogo, da izinin Allah ya tafi. Shi kansa sayyidina Abubakar bai fito tafiyar ba sai da zaɓin Allah. Saboda da haka wannan yake nuna darajar sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Ya so ya yi hijira, manzon Allah yana hana shi, ya ce ka yi haƙuri, ban samu izini ba, in na samu izini ina so mu fita tare da kai. Lokacin da Allah ya aiko izini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce masa sayyidina Abubakar su haɗu a wannan kogo. Sun shiga kogon. Sayyidina Abubakar yake cewa qultu lin nabi wa ana fil gari. Sun shiga wannan kogo, shi ake ce magaru saurin lil iktifa'i min al kufar, don su ɓuya ga kafirai. Wannan wata hikima ce da Allah ya tsara, domin da sun kama hanya daga fitansa daga gida da za a kama su, amma daga fita daga gida sai suka shiga wannan kogo suka ɓuya. Saboda haka ana ta neman su a gari ba za a samu ba. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya, yana juz'i na farko shafin 229, ya ce saurin wannan kogon al-ma'ruf annahu bi Makka, kogo ne wanda yake garin Makka. Wani dutse ne kai, dutsen Jabalu Saurin, dutse ne na sauro wanda a cikinsa aka samu wannan kogo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Wa fihi al-garu alladhi bata fihi an-nabi lamma hajara. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wannan dutse Jabalu Saur, ya shiga wannan kogo. Shi wannan dutsen yana arewa da garin Makka, yana kudu maso arewa abin nan da garin Makka, wala budi nahwi 4 kilomitratin, wanda kamar kilomita 4 ne tsakaninsa da ainihin harami. Yana ta gabacin Makka. Bayan mutum ya yi gabas, to sannan kuma ya ɗauki kudu. To yana da ɗan nisa daga masallacin harami, amma ba shi ne kogon Hira ba. Wancan kogon Hira daban, yana Jabalun Nur. Jabalun Nur shine kogon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiga kafin Allah ya bashi manzanci. Wannan dutse ne daban, shine ake kira Jabalu Saurin. Jabalun Nur shine wanda kogon Hira yake jikinsa, wanda yake gabas da yana cikin Makka. Yanzu ma gaba ɗaya yana cikin Makka, saboda yana yankin Al'aziziya, wata unguwa, ba shi da nisa da harami. Yanzu gaba ɗaya ma cikin gari yake. To akwai riwaya da ta zo wanda shi Sayyidina Abubakar yake ba da labari, sun shiga wannan kogo cikin ikon Allah, sai kafirai suka zo har cikin kogon neman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya ce farafa'tu ra'si, na daga kaina, fa idza ana bi aqdamil qaumi, sai ga kafafun mutane kusa da kaina. Don abin da ya faru shine an shiga kogon, to a bangon kogon ta ƙasa kuma akwai loto. Sai Allah ya makantar da su ƙofar wannan loton, ba su gani ba. Shi kuma manzon Allah yana ciki, da ka dubi ƙasar ƙafanka za ka gani, da ka dubi ƙasar ƙafanka za ka ga wato kogon ya daɗa yin rami, sai ka shiga wannan rami. Kuma ba ma sai ka shiga ba, da ka duba ma za ka ga manzon Allah da Sayyidina Abubakar suna zaune, amma gaba ɗayansu babu wanda ya iya sunkuyar da kansa bare ya ga ramin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki da shaida Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yake cewa in ɗaga kai sai ga kafafunsu. Fakultu, sai na ce ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, law anna ba'dahum ta'ata'a basarahu ra'ana, da ɗayansu ya sunkuyar da kai da ya gan mu. Sai manzon Allah ya ce uskut ya Ababakarin, kai shiru, isnanillahu thalithuhuma, biyu ne fa, na ukunsu shine Allah. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, biyu ne fa, na ukunsu shine Allah. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya babu hijratin nabi wa ashabihi ila al-Madina, shine hadisin 3922. Wannan hadisin bayanin sayyidina Abubakar wanda yake tabbatar da abin da ya faru. Kaga wannan mu'jiza ce, shine abin da Alqadi Iyad yake gaya mana a nan.
Ya ce abin da ya faru a wannan kogo ya isa ka gane darajar manzon Allah a wurin Allah. A ce an fita neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, an shigo kogon, ga su ga kafiran a kogon, ga kuma Annabi da sahabbai da sahabinsa a cikin kogon, amma kafirai ba su iya ganin su ba. Wannan kuma hikimar Allah ne. To akwai riwaya da Sayyidina Abubakar yake cewa law anna ahadahum nazara tahta qadamaihi la absarana, da ɗayansu ya dubi ƙasan sawayen shi da ya gan mu. Da ya faɗi haka sai manzon Allah ya ce ma zannuka ya Ababakarin bisnaini Allahu thalithuhuma. Wannan riwaya ta biyu kenan. Sai manzon Allah ya ce me ya zatonka ya kai Abubakar, me ya zatonka game da biyun da na ukunsu shine Allah, me ya zatonka? Wannan riwaya tana Sahih Bukhari, babu manaqibul muhajirin wa fadlihim, hadisin 3653. Sannan akwai wata riwayar tana Sahih Bukhari, akwai babin da Imam Bukhari yayi sani yasnaini idh huma fil gari, babi ne musamman yana fassara wannan kalma, hadisin 4663. Sayyidina Abubakar ya ce kuntu ma'an nabiyyi fil gari, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kogo. Fara'aitu atharan mushrikin, sai na ga alamar takun kafirai. Qultu, sai na ce ya Rasulullah, law anna ahadahum rafa'a qadamahu, da ɗayansu zai ɗaga ƙafarsa, ra'ana, ya hanga da ya ganmu. Ƙala, sai Annabi ya ce ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, yana babin da al-Imam Muslim ya ware saboda bayanin falalar Sayyiduna Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Don wannan yana nuna falalar Sayyiduna Abubakar. Shine hadisin 2381. Ya ce lau anna ahadahum nazara ila qadamaihi, da ɗayansu zai kalli kafafunsa kurum, absarana tahta qadamaihi, da ya gan mu ta ƙasan kafafunsa. Sai Annabi ya ce ya Ababakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisuhuma. To amma kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa a cikin Fathul Bari, yana mujallar da 7 shafi na 14, wa alal qawlil aksar, abin da akasarin malaman hadisi suka fahimta shine lokacin da Sayyidina Abubakar yake wannan magana da Annabi, qalahu ba'du yani mudiyihim, ba wai a lokacin da kafiran suka zo ba ne. Don za ka ɗauka ga kafiran nan suna ciki sannan kuma Abubakar yana magana da manzon Allah. Akasarin malaman hadisi suna cewa ba a lokacin ba ne, sai da kafiran suka bar kogon sun tafi, shine sai Sayyidina Abubakar yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa a matsayin mai shukuran lillahi ta'ala ala siyanatihi ma minhum, saboda godiya ga Allah da ya ba su kariya game da sharrin kafirai. Kaga kenan ba wai a take ba ne lokacin da kafirai suke cikin wannan kogo, sai da suka bar kogon shine sai na Bakar yake cewa oh ya Rasulullahi, ka duba ka gani, mutanen nan da sun kuyar da kai da sun gan mu. Sai manzon Allah ya ce me ya zatonka game da biyun da na ukun su shine Allah? Shine sai Ibnu Hajar ya ce to da ka ji bayanin Sayyiduna Abubakar ka gane ma tsarin kogon, ba ma sai an suranta maka ba. An inna babal gari, ƙofar kogon, kana munkhafidan, yana ta ƙasa, illa annahu kana dayiqan, ne dai matsatse ne. Wato akwai ainihin ƙofa babba da zaka shigo wannan kogo. Idan ka shigo to kogon ba ita kadai bace, ba shi kadai ba ne. Wannan kogon ta bangon ƙasansa kuma sai ya daɗa yin rami, sai aka samu wani kogo a cikin shi matsatse, amma kuma yana da faɗi, ƙofarsa tana da ɗan matsi. Sai da duk wanda ya shigo zai ga ƙofar, saboda duk wanda ya shigo babban kogon zai ga wannan ƙarama da take ciki, amma su Allah ya makantar da su, ba su iya gani ba. Saboda haka wannan ya nuna darajar da ɗaukakar da Allah ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wajen bashi wannan kariya. Saboda haka yasa Sayyidina Abubakar musamman yake ma Allah godiya akan wannan ni'ima. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 396, yana Al-Musnad. Akwai riwaya da ta zo kamar ya ce wa'atal mushrikuna alal jabal alladhi fihi al. Kafirai sun iso wannan kogo, a wannan dutsen wanda kogon yake ciki, alladhi fihi nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta tala'u fawqahu, sun leka ko ina har saman kogon. Wa sami'a Abubakar aswatahum, sayyidina Abubakar yana jin muryarsu.
Fa aqbala alaihi alhammu wal khawf, sai tsoro ya kama sayyiduna Abubakar, tsoro mai tsanani da damuwa. Fa inda zalika, daidai wannan lokaci sai annabi ya ce ma annabi, la tahzan inna Allaha ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Saboda hankalin sayyidina Abubakar ya tashi, iya tashi, saboda ya tabbata hanyar fita kogon nan ɗaya ne, kuma duk wanda ya shiga kogon to zai ga ƙaramar kogon da take cikin wannan. Wada a Rasulullah, shine nan take sai manzon Allah ya addu'a. Manzon Allah yana addu'a, fa nazalat alaihi sakina, sai nutsuwa ta sauko daga sama ga annabi Muhammad. Saboda haka shine Allah ya ba da labari a suratu Tauba aya ta 40, illa tansuruhu, kamar da alqadi Iyad ya kawo mana, faqad nasarahu Allah. Kamar Allah yana cewa ko da ba za ku taimaka wa annabi ba, Allah ya taimake shi. Id akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da manzon Allah, sani yasnaini, yana biyun biyu, wato shine na biyu da shi da sayyidina Abubakar. Idh huma fil gari, a lokacin da suke cikin kogo, idh yaqulu li sahibihi, lokacin da annabi yake gaya wa abokinsa, sahibinsa, la tahzan inna Allaha ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Me Allah ya ce? Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, ba a ce alaihi ma ba, sai Allah ya saukar da nutsuwarsa ga annabi Muhammad. Wa ayyadahu bi junudin lam tarauha, Allah ya ƙarfafa ma annabi da wata runduna da ku ba kwa gani. Waja'ala kalimatal ladina kafaru sufla, Allah ya sa kalmar kafirai ta zama ita ce makaskanciya, wa kalimatullahi hiyal uliya, kalmar Allah ita ce mafi ɗaukaka. Wallahu azizun hakimun, Allah mabuwayi ne. Kaji yadda ya faɗa a ƙarshen wannan aya. Me ake nufi? Babu abin da ya gagare shi. Saboda haka idan aka ce Allah zai ba da tsaro, wannan bai gagare Allah ba. Sannan hakimun, Allah mai hikima ne duk abin da ya yi. A littafin al-Mufhim lima ashkala, al-Imam al-Qurtubi da yake sharhin Sahihu Muslim, yana juz'i na 6 shafin 235, ya ce summa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya shiga wannan kogo, aqama fil gari salasata ayyamin, kwana 3 yayi a cikin kogon, hatta tajahaza, sai da ya gama shirinsa. Wa minhu, daga wannan kogon, hajara ilal Madinati, sai ya hijira zuwa Madina. Wa kullu zalika min annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan lokaci shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya dogara ne, siqatun bi wa'dillahi ta'ala, ya amince da alkawarin Allah. Allah ya alkawari zai bashi kariya, saboda haka manzon Allah ya tawakkalinsa da Allah. Wa tawakkulun wa dalilun ala khususiyyati Abi Bakr min al-khulla, wanda wannan shi yake nuna sayyidina Abubakar babu shakka idan ana maganar wanda ya fi kusanci ga manzon Allah babu kamar shi. Wa mulazamati suhba fi awqati shidda, wa ya lizimci annabi a lokacin tsanani shine sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Bima lam yusbaq ilaihi, babu wanda ya samu irin wannan martaba in ba sayyidina Abubakar ba. Ibn Hajar shi ma haka da yake sharhin waɗannan hadisai a Fathul Bari a mujallar na 7 shafin 278, ya ce yujma'u bainahuma bi anna khurujahu min Makka. Idan ka tattaro riwayoyi da suka ba da labari ingantacce game da hijiran annabi, za ka samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Makka cikin gari yawmul khamis, ranar Alhamis. Ranar Alhamis ya bar gidansa. Wa khurujuhu min al-gari, ya zauna a kogo yayi kwana 3. Saboda haka ya ce ya fito daga kogon lailatul isnain, daren Litinin. Idan an ce daren Litinin, ranar Lahadi da dare kenan. Li'annahu aqama fihi salasa layalin, dare 3 yayi a cikin wannan kogon. Fa hiya lailatul jumu'a. Saboda haka kaga ya bar kogon a daren Juma'a. Abin nan kai ya shigo wannan kogo a daren Juma'a. Wa lailatul sabti, ya samu daren Juma'a, ya samu daren Asabar. Wa lailatul ahadi, ya samu daren Lahadi. Wa kharaja fi asna'i lailatul isnain, daren Litinin sai manzon Allah ya bar wannan kogon. To babu shakka wannan shike nuna maka babban misali na tawakkali wanda ya kamata musulmi yayi. Babu wanda ya kamata ka dogara da shi banda Allah. Aslun azimun fi tawakkul.
Babban darasin da za mu ɗauka game da hijirar manzon Allah shine tawakkali ga Allah. Saboda haka yasa Allah ya saukar da nutsuwa ga annabi. Manzon Allah ya samu nutsuwa duk yanda sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya alkawari ba ma annabi kadai ba, inda ya zo a suratul talaqi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah zai isar masa. Allah ka isar mana. Inna Allah baligu amrihi, Allah mai isar da al'amarinsa ne. In Allah mai isar da al'amarinsa ne, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Shi komai ka gani Allah ya sa mar kima, komai. To kaga wannan babban abin mamaki ne, shine wanda Alqadi Iyad yake ba mu misali da shi, saboda ya nuna darajar da annabi yake da ita a wurin Allah da irin taimakon da Allah ya yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na biyu shine ya ba mu labarin Suraqa bin Malikin. Ya kawo shi, ya kawo sunan kawai bai kawo labarin ba. Ana kiran shi Suraqatu bin Ju'shum al-Mudliji, wanda shi da kansa yake ba da labari bayan ya musulunta. Shi wannan mutumin Suraka, shi da kansa, don yana cikin sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ja'ana rusulu kuffar, sai ga jakadun kafirai sun zo ƙauyenmu, saboda Larabawa suna da unguwanni daban-daban. To garinsu, wato inda suke, domin lokacin da annabi ya bar gida sai kafirai suka warwatsa mutane gabas da yamma, kudu da arewa. Waɗannan jakadu na kafirai, 'yan saƙo da suke tafiya ƙauyuka, ya ce yaj'aluna fi rasulillahi wa Abi Bakarin diyata kulli wahidin minhuma mi'atan min al-ibli. Saboda haka kowace unguwa ana tafiya aka ce duk wanda ya kashe Muhammadu da Abubakar ko kuma ya iya kamo su ya kawo su, kowane ɗaya za a bashi raƙumi 100 a kansa. Saboda haka idan mutum ya iya kamo annabi za a bashi raƙumi 100, idan ka zo da sai na Abubakar raƙumi 200 kenan. Mi'atu min al-ibli kullu wahidin minhuma. Suka dinga sanarwa man qatalahu aw asarahu. Saboda haka duk ko ina an sani, wato dabara suka yi, idan ma annabi ya iya ɓuya to ai zai fito, in ya fito kuma sun riga sun sanar duk wanda ya kama shi za a ba shi raƙumi 100. Kaga wanda duk ya ga annabi ƙoƙari zai ya kamo shi. Fa bainama ana jalisun fi majalisin min majalisi qaumi, shine shi Suraka din da abin ya faru da shi, ya ce ina zaune a cikin wani majalisi, wani wuri da suke zama daga cikin majalisai na ainihin ƙabilarsa Banu Mudlij. Suna wani majalisi, ainihin ƙabilar Banu Mudlij suna gaban Red Sea, amma ta yamma, suna gabar wato wannan babban teku ta yamma. Saboda haka suna nan. Kuma ya kasance shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga Makka ba daji suka yanka ba, gaban teku suka dinga bi ta hijira kafin su iso Madina. Wannan dabarar don ba su ratsa ainihin daji da yake tsakanin Makka da Madina ba. To sai zama su kuma unguwar Suraka suna ta gefen wannan gabar. Aqbala rajulun minhum hatta qama alaina wa nahnu julusun, muna cikin majalisi sai ga wani ya taho, yana zuwa ya tsaya a majalisin, sai ya ce ya Suraka, inni qad ra'aytu anifan aswida bisahili, na ga duhun wasu mutane a daidai gaban teku, na ga duhun alamar wasu mutane suna tafiya. Kuma sai da ya zo majalisin sannan ya faɗa, sai ya ce a raha, kuma wannan duhun da na gani daga nesa kenan, saboda idan mutum yana nesa za ka hangi duhu, ba za ka iya tabbatar da kamanninsa ba. To amma sai ya ce araha Muhammadan wa ashabahu, amma ni fa ina ganin Muhammadu na gani da jama'arsa. Yana faɗin haka, Suraka ya ce da ya faɗa fa'araftu annahum hum, ni da ji na san su ne. Faƙultu lahu, amma sai na wayance saboda ba na son kowa ya samu raƙumi 100, wato yana son shi kaɗai zai samu raƙumi 200. Sai na ce innahum laysu bi, kai tafi da Allah ba su ba ne, walakin naka ra'aita fulanan wa fulanan, da wane da wane ka gani, ai ɗazu dama sun yi tafiya daga nan gidan, to su ne ka hanga.
Shi dai ba ya riga ya ji an gani ba, saboda haka zai tafi shi kadai. In talaqu bi ayunina, waɗanda ka gani ai da rana suka fita suka yi tafiya, dama kuma kowa ya san su. Wannan zaka gan shi a Sahih Bukhari, yana babu hijratin nabiyyi, shine hadisin 3906. Akwai riwayar da ta zo, fa auma'tu ilaihi an iskut, sai Suraka ya ce ma wannan mutumin da yake ba da labari, ya mar ishara da yatsa a baki, kai shuru fa, wato baya son sauran mutane su san labarin. Wa qultu, sai na ce mar, inna ma hum banu fulan yabtaguna dallatan lahum, waɗanda ka gani ai mutanen zuriyar wane ne, raƙumin su ya ɓata sun tafi nema, saboda haka su ne ka tarar da su. To wannan riwaya daban. Sannan akwai hadisin Asma'u bintu Abubakar, yar Sayyidina Abubakar, dan ita ma ta ba da labarin hijiran manzon Allah. Fa qala Suraqa, sai Suraqa ya ce, innahuma rakiban mimman ba'asana fi talabil qaumi. Thumma labistu fil majlisi sa'atan, ya ce sai na wayance na dan zauna a majalisin aka dan ɗauki lokaci. Summa qumtu, sannan sai na tashi. Bai zabura a daidai wannan lokacin ba don ka saura su gane. Fa dakaltu, sai na shiga gida. Fa amartu jarati an takhruja bi farasi, yana da baiwa, sai ya ce mata ki zaga ta baya ki fita da doki na. Wa hiya min wara'i akama, dama akwai wani tsauni, ya ce to ki zaga ta bayan wannan tsauni sai ki tafi min da doki. Fa tahbisaha alayya, in kin zaga wannan tsaunin sai ki riƙe wannan dokin, zan zo in same ki. Wannan riwayar tana al-Musnad da kuma Sahihu Ibn Hibban. Akwai babin da al-Imam Ibn Hibban yayi na hijiran Annabi, yana cewa zikiru wasfi kayfiyati khurujil Mustafa, yanda manzon Allah ya fita daga Makka zuwa Madina, duk labarin yana rubuce. Shine hadisi na 6277. Yace falabistu dir'i, saboda haka sai na ɗauko rigan ƙarfe na yaƙi, sulke, ya ce na ɗaura, ya ɗauki makami ya shirya. Fa akhastu rumhi, ya ce na ɗauki mashi. Fa kharajtu bihi min zahr albayt, saboda haka sai na zaga ta bayan gida. Fa hatattu bi zujjihi al-arba, ina tafiya, wato bai daga mashin sama ba saboda in kana nesa zaka hanga. Yace sai ina jan mashin a ƙasa saboda kar kowa ya gane. Yana jan mashin a ƙasa yana tafiya. Wa khafattu aliyahu, saboda ƙoƙarin in ɓoye saman mashin, saman shi wannan mashin, li Allah ya zahara bariqahu, saboda kar kyallin mashin ya bayyana, liman ba'u da minhu, waɗanda suke nesa kar su gane. Ne dalili? Li'annahu kariha an yattabi'ahu minhum ahadun, baya son kowa ya bi shi. Me dalili? Fa yushrikuhu fil ja'ala, ladar da aka sa na kamo Annabi da Sayyidina Abubakar bai son kowa ya samu, shi kadai yake so ya samu. Akwai riwaya da ta zo a Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana mujallar 8, yana cewa ja'altu ajurru rumha, sai ina jan mashin a ƙasa, makhafata an shurikani ahlul ma'i fiha, ba na son duk mutanen da muke zama kusa da wannan rafin, ba na son wani ya samu rabo a cikin wannan kyauta da za a bayar. Hatta a taitu farasi, sai da na iso ga doki na, farakibtuha, na hau, farafa'tuha tuqarribu bi, saboda haka sai ina tafiya a hankali ba sukuwa ba, baya gudu bare har a ji ƙarar tafiyarsa. Hatta da nautu minhum, ya ce ina ta tafiya, ina ta tafiya, sai ga ni kuwa ga su Annabi, ga shi ga manzon Allah. Ina isowa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa asarat bi farasi, sai dokin nawa ya tuntsarar da ni, haka kawai dokin ya harbar da shi. Fa kharartu anha, ya ce na faɗi daga kan wannan dokin. Fa qumtu, na miƙe. Fa ahawaitu yadi ila kinanati, saboda haka sai ya miƙa hannunsa sai ya ciro wasu kifiyoyi, amma waɗannan kifiyoyin ba na harbi ba ne, kifiyoyi ne waɗanda ake neman sa'a da su, dara, su ne waɗanda Allah ya ba da labarinsu a cikin Alkur'ani, al-azlam. Al-azlam as-sihamu allati la risha laha wala nasla, salasatun, guda uku ne, kifiyoyin guda uku ne, ba su da kifiyar, ba ta da kunnuwa, ba ta da kuma tsini da inda za a harba, Dama mutum yana tafiya da su, wato yana tafiya da kamar ne abin da yake neman sa'a da shi. Waɗannan kifiyoyi guda uku, na ɗaya an rubuta if'al kayi, ɗayan kuma aka sa la taf'al karkayi, na uku kuma sai ba a rubuta komai ba, wato an baka dama kenan. Saboda haka kifiya guda uku ɗin nan dama Larabawa sukan yi tafiya da irinsu, kifiyoyi ne da ake dara da su, ake neman sa'a da su. Da ya ga dokin ya harbar da shi, domin bai taɓa samun lokaci da dokin nan ya ka da shi ba, yanzu doki ya ka da shi, sai gabansa ya faɗi. Saboda haka ya ce ba zan yi komai ba sai ya nemi sa'a. Sai ya ciro kifiyoyin, saboda haka sai ya zuba su a daraha, ya ce fasta ƙasamtu, shine sai ya watsa kifiyoyin. Saboda abin da ya sa ina so in gane a burruhum amla, zan iya cutar da mutanen nan ko ba zan iya ba. Fa kharaja alladhi akrahu, ya sa hannu sai ya ɗauko kifiyan da yake cewa karkayi. Kaga hatta daren nasa ma sai da Allah ya nuna mar gaskiya ta hanyar ta. Ya yi dara akan shin yayi ko kar yayi, sai kifiyar da ta bayyana ta nuna kar kayi. Ya ce ai na sai na yi. Farakibtu farasi, saboda haka sai ya hau dokin, kaga bai aiki da daren ba. Ya ce wa asaitul azlama, na saba ma kifiyoyin da muke dara da su. Hatta idza sami'tu qira'ata rasulillah, yana sukuwa sai gashi kusa da manzon Allah sai ya ji karatun annabi. Wannan shi yake nuna maka manzon Allah idan yana tafiya yana qira'a, yana tilawar alqur'ani ko zikirin Allah, dama haka ake so musulmi yayi. Yace na kusa sai ina jin ma qira'ar manzon Allah wa huwa la yaltafitu, bai taba waigawa ba ko sau ɗaya. Wa Abubakar, amma sai na Abubakar fa yuksiru al-iltifata, nan da nan ya waiga, nan da nan ya waiga. Sai na Abubakar ya gane gafa wani ya biyo su, amma manzon Allah ko ya kula. To wannan ya zo ta hadisin Anas bin Malik, kuma yana cikin riwaya ta al-Imam Bukhari. Zaka gani a babu hijratin Nabi, hadisin 3699, ya ce faltafatan nabiyu, a ƙarshe sai manzon Allah ya juyo, faƙala sai ya ce Allahumma sara'ahu, ya Allah ka kada shi. Manzon Allah yana faɗi fasara'ahu farasuhu, sai dokin ya hantsalar da shi, sai ya gane ashe wancan ma faɗuwar wato iko ne na Allah, tun da gashi annabi ya ce ya Allah ka kada shi, sai doki kawai ya hantsalar da shi, ya watsar da shi. Sakhad yada farasi fil ardi, manzon Allah yana faɗin haka, ƙafafu biyu na gaban dokin sai suka nutse a cikin ƙasa, nutsewa suka yi, don haka dokin ba zai ma iya wucewa ba. Hatta balagatar rukubataini, ya ce wallahi sai da suka kai gwiwoyin dokin. Kaga ba yadda za a yi doki da ya nutse zuwa gwiwa ya iya tafiya, saboda haka yasa sai ya faɗo. Akwai riwayar da ta zo ta hadisin Albara'u bin Azib, wannan riwayar tana Sahihu Muslim, tana babu fi hadisin hijira, shi ma hadisi na 2009, kuma yana masa Bukhari, babu alamatin nubuwa fil Islam. Domin al Bukhari ya kawo hadisin hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin alamomi waɗanda suke nuna mu'ujizar manzon Allah, kamar yadda al-Imam al-Qadi Iyad yake mana ishara da shi a nan. Babu shakka wannan alama ce take nuna annabi al'amarinsa a hannun Allah yake. Ya ce fartaqamat bihi farasuhu ila batniha, a wannan riwaya muttafaqun alaiha, dokin da ya nutse sai da ya kawo, sai da ya isa cikinsa, cikinsa sai da ya taba ƙasa, nutsewar dokin. Da manzon Allah ya ce ya Allah ka kada shi, sai dokin ya nutse. Dokin na nutsewa shi kuma sai hantsala, sai ya faɗi. Fasaha farasuhu fil ardi ila batnihi, dokin ya nutse har zuwa cikinsa, wa wasaba anhu, shi kuma sai ya faɗo daga kan doki. To sannan ya zo ta hadisin Asma'u bintu Abi Bakar. Kaga Anas ya ba da labari, Albara'u bin Azib ya ba da labari, Asma'u bintu Abi Bakarin ta ba da labari, shi kansa Suraqa bin Malikin ya ba da labari. Allah ya kara musu yarda. A hadisin Asma'u bintu Abi Bakarin, yarinya Sayyidina Abubakar, ta ce fa waqa'at liman kharaiha fa kharartu anha, wanda shi da kansa yake ba da labari. A wannan riwaya ta ce dokin ya faɗi shi kansa, saboda haka sai na faɗo. Sun mazajartuha, duk da haka na daka ma dokin tsawa. Fa nahabat, dokin yayi ta yunkurin ya fito, falam takat tukhriju yadaiha, Ya kasa fitar da hannuwansa. Sun maƙamat tuhamhimu, ya zama dokin yana haniniya, yana cewa falamma stawaitu qa'ima. Kukan da dokin yayi yasa Allah ya bashi dama sai ya iya fitar da kafafunsa. Da ya ga ya iya fitowa, nan kuma manzon Allah sun yi nisa, ya ce maza sai na haura kan wannan doki. Idza li athari yadaiha usban, da na hau kan dokin, dokin yana ta ƙoƙarin ya fidda ƙafafunsa, amma sai ga ƙura ya turnike sama, ya ce misal dukani, kai ka ce hayaƙi ne, ƙuran mai tsanani, ya ce ban taɓa ganin irin shi ba. To sai hankalinsa ya tashi, ya ce mahaza, me wannan? Ya ce sun ma'akaractu ƙidahi. Hankalinsa ya sake tashi karo na biyu, sai da ya laluba sai ji waɗannan kifiyoyin, sai sake cewa kai bari dai ya buga. Ya sake bugawa, ko dai akwai alamar sa'a wannan karo. Ya ce na hawal awwal, ina buga waɗannan kifiyoyi, amsar da ta fito irin ta da kifiyar da na ɗauka sai aka ce karkayi. Kaga nan ma dai an sake gargaɗinsa. Fa kharaja alladhi akrahu, kifiyar da ban so ba ita ce ta fito ta nuna min cewa kada in je, kada in yi ƙoƙari in kai hari ga waɗannan mutane. Akwai riwaya da ya ce wa atba'aha dukhanun mislul gubari, lokacin da yayi ta zaburan dokin maimakon ƙura sai wani hayaƙi ke tashi sararin samaniya. To wannan yake nuna masa wannan abin ya fi ƙarfin wanda ya sani. Fa'alimtu, sai na sani a wannan lokaci, ya ce na sani don dokin yayi yayi ya fidda kafafunsa ya kasa. Ya ce muni aminni, waɗannan mutane Allah ya hana ni isa gare su. To kuma sai ga ya shiga tsaka mai wuya, domin doki da yaƙi ya kasa fitowa. Ya gwada cewar dokin nan idan ya rasa shi to yanda zai koma gida ma ya shiga uku. Fana daituhum bil amani, sai na kwala musu kira, na ce ina neman amana. Yana kiran annabi. Qad alimtu ya Muhammad anna hadha amaluka, kai Muhammadu na san wannan aikinka ne. Daga can yake faɗa. Fad'ullah, saboda ka roƙa min Allah an yunjiya ni, ya tseratar da ni min ma'ana fihi, abin da na samu kaina a ciki. Wallahi na rantse la u'miyanna alayka min wara'i, duk wanda ke bayana zan ɓadda sawunka. Saboda haka in wani na haɗu da shi zan ce ba ta nan ka bi ba, amma dai ka roƙa min Allah in samu tsira daga wannan fitina. Kaga yana nema ya koma gida yanzu ma ya gagara. Yana faɗin haka fauƙafu, sai manzon Allah ya tsaya ya ce ku tsaya. Sai duk aka tsaya. Akwai riwayar da ta zo ta Ibnu Ishaq, ya ce fanadaitul qauma, sai na kira su na ce ana Suraqa bin Malik bin Ju'shum, ni ne Suraqa bin Malik, unzuruni, ku jira ni, ukallimukum, ina so in yi magana da ku. Fa wallahi na rantse da Allah, la atikum wala ya atikum minni shay'un takrahunahu, ba zan zo muku da abin da ba ku so ba, kuma ba za ku taɓa samun abin da ba ku so ba ta gefe na. Farakibtu farasi, ya ce sai na hau dokin, yana hawa dokin kuma shikenan fitina ta ƙare. Hatta ji ita doki sai kama tafiya. Kaga kenan ya gwada mar Allah ne ya riƙe dokin dama. Fa waqa'a fi nafsi hina laqitu ma laqitu, ya ce tsoro ya shiga raina saboda abin da na gani na tashin hankali, min alhabsi anhum, yanda Allah ya tsare ni bai bani damar isa gare su ba. Wannan abin da ya faru kawai nan take Suraka sai ya gane a zuciyarsa an saya zahara amru rasulillah, ya ce al'amarin wannan mutumin wallahi sai ya fi ƙarfin duniya. Abin da ya gani ya samu nutsuwar cewa duk wani ƙoƙarin mutanen Makka su daƙile yunƙurin manzon Allah ba za su yi nasara ba. Faƙultu lahu, sai na ce masa inna qaumaka qad ja'alu fika diyya, Muhammad, yan uwanka mutanen Makka sun sanya diyya game da kai. Saboda haka akhbartuhum akhbara ma yuridu nasu bihim, na ba shi labarin duk abin da mutane ke ƙoƙarin yi da yanda aka warwatsu ana neman shi. Wa aradtu alaihim zada wal mata', na nuna musu ina da abinci, ina da guzuri, zan iya ba su su ƙara don su yi tafiya da shi. Falam yazra'ani, ya ce ba su karɓi komai wuri na ba, manzon Allah bai karɓi komai ba. Walam yas'alani, kuma su ma tambaye ni ba.
Illa an ƙala, illa kawai abin da annabi ya faɗa kalma biyu ne. Ya ce akfi anna, ka ɓoye labarinmu. Abinda manzon Allah ya gaya masa kenan. Kaga kenan duk da cewar ka dogara ga Allah, yana da kyau ka yi riko da sababi. Kaga annabi ya tabbatar babu wanda zai iya cutar da shi, amma hanyar da za ta iya sa a ga annabi, manzon Allah yana ɓoye ta. Kaga kenan babu cika baki ga al'amarin Allah. Manzon Allah, duk wanda ya tawakkali baya cika baki ne, sai dai ma ya riƙa ƙoƙarin tsare hanyar da ma za a iya samun gazawa tare da shi. Fasa'altuhu an yaktuba li kitaba amani, sai na ce to ina son ka rubuta min takarda na amana tsakanina da kai. To akwai Amiru bin Fuhaira wanda yana tare da manzon Allah a wannan lokaci, a wannan tafiya, domin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai da sayyidina Abubakar kadai suka kama tafiya daga wannan kogon zuwa Madina ba. Akwai Amir bin Fuhaira, sannan akwai wani jagora wanda ya san hanya, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi tsada da shi ya biya shi. To sai ya rubuta takarda, kataba fi ruqatin min adimin, ya yi rubutu a wata takardan fata, amanar annabi ga Suraka. Thumma madha Rasulullah, sai manzon Allah ya wuce. Ya ce wa ana lakum nafi'un gairu darrin, ya ce wa manzon Allah ni mai amfanar ku ne, ba zan cutar da ku ba. Wa inni la adri la'alla al-hayya fazi'u li rukubi. Sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ban sani ba mutanen ƙauyenmu da muka ji labarin, domin labarin ya zo mana duk muna haɗe, muna tare a wuri guda. To ban sani ba ko su ma wani ya gane kamar yadda ni na gane, ban sani ba ko su ma suna neman ku, saboda haka ba zan bi ku ba. Ana raji'un, zan koma, wa radduhum ankum, amma aikin da zan yi shine daga nan har zuwa Makka duk wanda na haɗu da shi zan ɓadda wato ainihin hanya ku, zan ce ba ku nan, ba ku wannan hanya. Saboda haka kaga zai ba da taimako ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce wa ahadahum, yayi ma annabi alkawari Allah yuqatilahum, ba zai yaki manzon Allah ba, wala yukhbir anhum, ba zai ba da labari game da annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wa an yaktuma anhum, zai ɓoye komi game da manzon Allah salasa layalin, tsawon kwana 3. Kaga kafin nan manzon Allah ya isa garin Madina. To akwai hadisin da shi da kansa sai na Abubakar ya ba da labari, ya ce irtahalna, mun baro Makka muna cikin tafiya. Wannan yana a Tabaqatul Kubra na Ibnu Sa'd. Wal qaumu yatlubuna, mutanen Makka suna ta neman mu. Falam yudrikna ahadun minhum, babu wanda ya cin mana sai dai mutum ɗaya, shine Suraka bin Malik bin Ju'shum, ala farasin lahu, yana kan wani dokinsa. Faƙultu, lokacin da na ji ana sukuwa ta bayanmu, sai na ce ya Rasulallah, haza talabu qad lahiqana, ya Rasulallah, toho mai neman mu ya cin mana, saboda ka ji ƙaran sukuwa. To wancan kalma da Allah ya faɗa ta Alƙur'ani ita ce dai kawai idan annabi ya ga hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi yake gaya masa. Manzon Allah ya ce masa la tahzan inna Allah ma'ana. Duk sa'ilin da hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi sai manzon Allah ya karanta wannan gaba, la tahzan inna Allah ma'ana, kar kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Hatta iza dana minna. To amma sayyidina Abubakar fa ya kasa sakewa, saboda haka sai ya waiga ana tafiya, ya waiga ana tafiya, har dai Suraka ya zo kusa. Fa kana bainana wa bainahu qadru rumhin, abin da ke tsakaninmu da shi bai wuce harbin kifiya ɗaya, aurum haini ko kifiya biyu, au salasa ko uku ba. Da na ga tafi ya matso kusa da mu, sai na ce ya Rasulallah, haza talabu qad lahiqana, ya Rasulallah, mai neman mu fa ya riske mu. Wa bakaitu, sai na fashe da kuka, in ji sayyidina Abubakar. Ta ba kaga baka hada imanin sayyidina Abubakar da na manzon Allah, kamar yanda kuma ba za ka hada imanin sayyidina Abubakar da irin namu ba. Nan ba mamaki in kai ne da mutuwa za ka yi ma. Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka, sai manzon Allah ya ce walima tabki, don me kake kuka? Kultu, sai na ce amma wallahi ma ala nafsi abki, ba wai kuka ma raina ba ne, walakin abki alaika, kai nake ma kuka, kai nake ma kuka, ba ni son abin da zai taba ka.
To lokacin ne ma fa manzon Allah ya addu'a. Amma duk wannan abin da ke faruwa manzon Allah bai yi addu'a ba, saboda ya riga ya san Allah zai isa mishi. Amma da ya ga hankalin sai na Abubakar ya tashi, sai manzon Allah ya ce Allahumma ikfinahu bima shi'ita. Wannan riwaya kenan ta sayyidina Abubakar. Ya Allah, ka isar mana wannan mutumin da abin da ka so. Kaga bai ma zaɓi irin azabar da za a yi masa Suraka ba. Ya ce Allah, ka isar mana al'amarinsa da abin da ka so. Manzon Allah yana faɗa fasahat qawa'imu farasihi ila batniha. Shi ma sayyidina Abubakar haka ya faɗa, ya ce sai kafafun gaban suka nutse a cikin ƙasa, sai da ƙirjin dokin ya taɓa ƙasa. Shi sa ya ce ila batniha, sai da cikin dokin ya taɓa ƙasa. Fi ardin saldin, kuma kar ka ɗauka a yashi ne. Sai na Abubakar ya ce ƙasa ce mai tauri, yanda ka san ƙasa kamar misali a ce mutum na tafiya a kwalta, kwaltan ya dare, to abin da ya faru kenan. Ƙasa ce mai tauri, dokin nan ya zamanto ya nutse. Wa wasaba anha, shi kuma Suraka sai ya zaburo daga kan wannan doki ya faɗo. Shine sai ya ce ya hazani, ya ku mutanen nan, ud'uwa lillaha, ku roƙa min Allah, wala kuma Allah a'uda, na muku alƙawarin ba zan sake dawowa ba. Fada'a wallah, suka yi addu'a fa'ada. A wannan riwaya sai na Abubakar kenan, manzon Allah ya addu'a, shikenan aka sake mar doki. Amma kuma duk da haka, da yake lokacin yana kafiri, saba alkawari ba komai ba ne, ya zabura kan doki sai ya tunkari manzon Allah. Fasahat, dokin ya sake nutsewa. Faqala, ya sake cewa ud'u lillaha wa lakuma Allah a'uda, ku roƙa min Allah, ba zan sake ba. Wa arada alaihi mazada wal hamlan, shine a lokacin yake cewa ga guziri na ma duk na baku da abinci na. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikfina nafsaka, abin da muke so shine ka isar mana kanka. Sai ya ce kad kafaitu kuma na isar muku, wato kenan ba zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah sai ya ce ya Muhammad, kad alimtu anna hadha amaluka, na riga na san kai kake wannan abu, shi yasa dokin nan yake nutsewa. Fad'ullaha an yunjiyani mimma ana fihi, ka roki Allah ya tseratar da ni, dokin ya samu ya kuɓuta. Fa wallahi la u'ammiyanna ala man wara'i min at-tulab, duk waɗanda suke neman ka a bayana zan batar da sawunka gare su. Yayi ma Annabi alkawari. Sai ya ce wa hadhihi kinanati, ga makwari na gaba ɗaya na baka, fa khudh minha sahman fa innaka satamurru bi ibli wa ganami. Yace ga kifiya, ga kwarina na baka, ko dai ka ɗauka ko ka zare kifiya ɗaya kurum. Wannan kifiyar ina da garken dabbobi, raƙuma da awakai a wuri kaza da kaza a gefen teku. Idan kun iso kifiyar kurum, in ka nuna wa mai kiwo ya gane ni na baka. To idan ka isa, duk raƙuman da kake buƙata na baka damar ka ɗiba. Yake gaya manzon Allah, fa khudh minha hajataka, ka ɗauki buƙatarka na awakan nan da raƙuma. Sai manzon Allah ya ce la hajata li fiha, bana buƙatar su. Wa da'alahu Rasulullah, sai manzon Allah ya masa addu'a. Fa utlika, saboda haka sai aka sake dokin, dokin sai ya fito. Faraja ila ashabihi, to daga nan Suraka ya koma gida. Wa madha Rasulullah, shi ko manzon Allah ya ci gaba da tafiya. To wannan riwayoyin da muke karantawa akwai ta al-Imam Bukhari, sannan akwai wanda shi kansa al-Imam Muslim ya kawo, yana kitabu Zuhdi wa Raqa'iq, babu hadisul hijra, hadisin Al-Bara'u bin Azib. Hadisin sa yana da tsawon gaske, wanda Sayyidina Abubakar shi ya karantar da shi. Sayyidina Abubakar ya gaya mishi, ya ce faraja'a la yalqa ahadan illa qala qad kafaitukum ma ha huna. Ya cika alkawarinsa shi Suraka, saboda lokacin da ya juya ya haɗu da waɗanda ke neman Annabi. Duk sa'ilin da ya haɗu da waɗanda suke neman su kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce musu in dai ta nan ne ku juya ku yi tafiya ku, don na isar muku ba kowa. Saboda haka sai su juya su koma gida. Kaga alkawarin da ya tabbatar, ya cika alkawarinsa ga manzon Allah. Fala yalqa ahadan illa raddahu, babu wanda zai haɗu da shi face ya ce ka koma, ba za ka haɗu da kowa ba. Shine yasa ya ce wa wafalana, ya cika mana alkawari, in ji Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. A hadisin Anas ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Kafin su rabu, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, murni bima shi'ta, kamin umarnin duk abin da kake so. Kaga ya yarda cewa annabi Muhammad annabin gaskiya ne. To sai manzon Allah ya ce, abin da nake so da kai, kar ka bi ni. Dan da ya so ya bi manzon Allah. Sai annabi ya ce, faqif makanaka, kai zamanka a inda kake, la tatrukanna ahadan yalhaqu bina, amma dai kar ka bar wani wanda zai iya zuwa ya cin mana. Fa kana awwalan nahari jahidan ala rasulillah. Shi yasa malamai suke cewa kaga mutumin da da safe ya fita da niyyar ya yaƙi manzon Allah, wa kana akhiran nahari maslahatan lahu, da yamma sai gashi shi yake bawa manzon Allah taimako, Harisa lahu bi salahihi, yana ba da kariya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To hakan ya tabbata a wannan ƙauyen tasu har dai aka kai ga fathu Makka. Wannan zaka gan shi a littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din. Lokacin da aka kai ga fathu Makka, kuma ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 7 shafin 271. Bayan an yi fathu Makka, annabi sai ya wuce yaƙin Hunain. Kaga kenan musulunci ya riga ya kafu, ya yi ƙarfi. A shekara ta 8 daga hijira, rabonsa da Suraka shekara 8 kenan. An tafi yaƙin Hunain ba da fathi Makka. Shi da kansa ya faɗa, ya ce, kharajtu li alqahu, ni kuma da na ji labari al'amarin Muhammadu ya mamaye duniya, sai na fito da takardar da aka rubuta min ta amana, sai na fito akan sai na haɗu da shi, wa ma'il kitabu falaqituhu bil Ji'rana. Sai ya haɗu da manzon Allah a kusa da Makka, alji'ir rana, hatta da nautu minhu, har dai Allah ya bani damar na zo kusa da shi. Farafa'tu yadayya bil kitab, sai na ɗaga takardan na ce, ya Rasulallah, haza kitabuka, ga takardan da ka rubuta min. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, na'am, al yawma yawmu wafa'in wa birrin wa sidiqin. Yau ne ranan cika alkawari, yau ne ranan gaskiya. Manzon Allah yake gaya masa, ya ce, udunu, matso kusa da ni. Yana zuwa sai ya furta kalmar shahada. Kuma Suraka bin Malikin ya rayu har zuwa zamanin Sayyidina Usman kafin Allah ya karɓi ransa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.